A wancan labarin mun tsaya inda aka yi wa Bukar bulala 70, ya yi ihu aka ce ta zube, sai an sake maimaita mai wata. Nan ne inda muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Wa'annan majiya ƙarfin ne suka matso gaba inda suka yi ta dukansa, shi kuma Bukar saboda soyayyar da yake ya jure zaman bulalan nan. Su kuwa abokanan Bukar so suke Bukar ya haƙura da wannan yarinya saboda hakan ne kawai zai sa a daina dukansa. Shi kuma Bukar sanadiyar wannan soyayyar da yake wa yarinya jure kafatanin dukan da ake masa yi. Su kuwa wannan mutanen ƙauyen kiɗa suka dinga yi da rawa a duk bulalan da aka shauɗa masa. 'Yan ƙauyen nan faɗi suke wannan jarumi ne. A lokacin da na ƙarshe ya zo yake dukansa har sai da bulalar ta rabe biyu. Amma Bukar bai buɗe baki ya yi ihu ba. Bayan an gama dukan nasa, 'yan ƙauyen nan ɗaga shi sama suka yi suna murna, suna kiran sunansa. Mahaifin Bilkisu kuwa shigowa wajen yayi cike da alfahari. Ya buɗe baki ya ce wa Bukar, yanzu ka tabbatar min da zaka iya kula da 'yata. Shi kuwa Bukar yana tsaye yana sauraron sa, yayi shiru saboda shi kaɗai ya san irin raɗaɗin da yake ji a jikinsa. A zuciyarsa yana jin yau ya cika mafarkinsa, sannan ya cimma abin da yake buƙata. A lokacin da aka ci gaba da gudanar da harkar biki, mahaifin Bilkisu ƙara ɗaga hannu ya tsayar da mutane. Buɗar baki ya ce, har yanzu akwai ragowar abin da ya rage ba a kammala ba. Take murmushin Bukar ya bace daga fuskansa, ya samu mahaifin Bilkisu ya ce, wannan wani abu ne kuma? Buɗar bakin mahaifin Bilkisu cewa yayi, daga nan har zuwa kwana 7 kai ne wanda zaka kula da wannan dangin namu, kai ne wanda zaka ɗebo mana ruwa, ka yo mana itace da duk wani abubuwa da aka kasance ana buƙata. Bayan ka kammala zuwa nan da kwana 7, daga nan ne ka shirya zama mijin Bilkisu. Daga cikin abokanan Bukar, ɗaya daga cikinsu ne ya buɗe baki ya ce, wannan fa abin yayi yawa. Sannan ya kalli Bukar ya ce, ya zama dole mu tafi yanzu. Shi ko Bukar girgiza kai yayi ya ce, ba inda zani saboda na ɗauko doguwar tafiya don na zo na cika burina, don haka ba zan iya dakatawa daga nan ba. Har yanzu wannan gwajin na soyayya bai ƙare ba. Bukar wannan auren ya zo mai da ƙalubaloluwa da yawa wanda a shirye yake da ya ɗauke su saboda baya son rasa Bilkisu. Da sassafiya bayan kashegararren da aka dake shi, Bukar tashi yayi da sassafe. A lokacin kafatan 'yan ƙauyen kowa ya tashi yana harkokin gabansa. Matan ƙauyen sai girke-girkensu suke yi. Mahaifin Bilkisu ne ya kira shi ya bashi wata ƙatuwar tukunyar ƙasa. Rafi zaka tafi ka je ka ebo mana ruwa. Yau kai ne wanda zaka cika mana kafatanin tukwanen gidanmu. Bukar amsa wannan tukunya yayi ba tare da ya ce komai ba. Ya ɗauka wannan ƙatuwar tukunya ya sa ta a kafaɗa, ya nufi hanyar rafin nan. Abokanansa biyunsa suka yi wanda fuskansa take cike da baƙin ciki. Wannan abin yayi yawa. Ɗaya daga cikinsu ne ya faɗi haka. Da farko an ce za a dake ka, an dake ka, kuma bayan an gama dukan yanzu ka zama bawa. Amma shi Bukar kawai girgiza kansa yayi. Ya ce musu kawai kwana 7 ne fa ya rage, don haka ni zan iya yin wannan abun saboda ina matuƙar son Bilkisu. Bayan ya je rafin nan, ɗebo ruwan nan ya cika wannan tukunyar, sannan ya ɗauko tukunyar ya nufo hanyar komowa gida. Haka yi ta kai komo har sai da ya cika wannan tukwanen. Bukar shi ko gajiyar da ya jiya kamar hannunsa zai cire. Bayan ya gama wannan, mahaifiyar Bilkisu ce ta kira shi ta ba shi gatari. Ka je ka sara mana itace wanda za mu yi girki. Haka ta ce mai. Bukar a nan wajen yayi ne yana saran ice, yana sassara manyan itacen nan suna komawa ƙananu. Bayan ya gama wannan saran itacen, kaya aka bashi ya dafa rafi ya je ya wanke su. Bayan ya dawo, kiransa aka yi koma kicin inda ya musu girkin dare. Haka kullum in gari ya waye, irin ayyukan da Bukar yake yi kullum daban ne. Yakan ɗebo ruwa, sare itace, girke-girke, sannan ya yi musu wanki, ya hadda share musu gida da goge-goge. Su kuwa waɗannan abokanan nasa suna cike da baƙin cikin abin da yake yi, saboda gaba ɗaya haƙurinsu ya ƙare. A kashe gari, abokin Bukar ne ya same shi yake mai magana. Bukar, wannan abin fa da kake yi ya saba ƙa'idojin ƙauyenmu. Kai ka san a cikin ƙauyenmu ba wanda zai yarda da wannan abu. Buɗar bakin Bukar kuwa cewa yayi, wannan ba ƙauyenmu ba ne, don haka ba al'adar ƙauyenmu nake bi ba. Na zo wannan garin ne saboda Bilkisu, don haka kwana 7 ba wani abu ba ne idan kuka danganta shi da irin rayuwar da za mu yi da ita na har abada. Su ko abokanansa suna gefe suna kallon shi, zuciyarsu cike da baƙin ciki, suna tunanin wai me yasa ma Bukar zai ɗauka wannan hanyar. Amma dai kawai haka suka zuba mai ido, suna kallon shi a duk lokacin da aka ba shi aiki irin ayyukan da yake yi. Bayan kwana 7 ya matsu da wannan kwanakin su gama, ya gama duk wani abubuwan da suka saka shi, ya tabbatar musu ba iya san Bilkisu kawai yake ba, zai iya kula da rayuwarta fiye da yadda zai kula da tasa. Wannan abokanan nasa suke har yanzu a cikin fushi, su ne suka same shi suke mai magana. Gaskiya ka yi matuƙar haƙuri, ka yi abin da kaf cikinmu nan ba wanda zai iya irinsa. Wannan maganar da ya faɗa ta ba wa Bukar dariya sosai, sannan ya buɗe baki ya faɗa musu soyayya tana iya mai da ragon mutum ya zama jajirtacce. Haka ya buɗe baki ya faɗa musu ba tare da sanin wata jarabawa tana nan a gaba ba. Tafiyar tana da nisa kafin a zo ƙarshen ta. Kwana 7 ta zo har ta wuce. Mahaifin Bilkisu bai buɗe baki ya ce mai wannan jarabawar ta zo ƙarshe ba. Ce mai yayi, har yanzu akwai ragowar ruwa da zaka ci gaba da ebowa, sannan itacen da ake girki da su sun yi ƙasa sosai, su ma sun ƙare, sai ka ƙara ebo wasu. Sannan gidan yana buƙatar shara domin ya yi datti sosai. A wannan karan abokanan Bukar kwata-kwata ba su iya riƙe wannan baƙin cikin da yake cikin zuciyarsu ba. Wannan ba shine abin da aka ɗaukan mana alƙawari ba. Ɗaya daga cikinsu ne ya buɗe baki ya faɗi haka. Ce mana aka yi kwana 7 ba sati 7 ba. Buɗe bakin mahaifin Bilkisu kuwa cewa yayi, mu a ƙauyenmu wannan jarabawar ita ce take tabbatar mana da cewa namiji zai zama jajirtacce a wajen iyalansa. Haka Bukar.
Kullum da kullum ci gaba da ɗebo wannan ruwa, sannan ya je ya saro musu itace, kan ɓata tun safe har dare yana wanki, sannan ya share musu gidaje. Abokanan Bukar kuwa suka ga abin yayi yawa, samun 'yan ƙauyen nan suka yi suna magana akai. Amma duk ɗan ƙauyen da suka samu suna musu magana, ɗan ƙauyen nan yana gama sauraron su sai ya ƙyalƙyale musu da dariya, sannan su buɗe baki su ce yana gwada soyayyarsa ne. In dai yana matuƙar son ya auri Bilkisu kuwa, to dole ya yi biyayya kuma ya bi duk wani dokoki da aka shimfiɗa masa. Bayan an ɗauka kwanaki, kullum da kullum jikin Bukar ƙara gajiya yake, amma zuciyarsa a tsaye take ba tare da ta karaya ba. Duk irin aikin da aka sa Bukar kuwa cikin ƙarfin gwiwa yake yin sa, saboda ya san duk daren daɗewa wannan abin zai zo ƙarshe. Amma su kuwa abokanan Bukar gani suke kawai wannan mugunta ce, ba wani rana da za ta zo ƙarshe na wannan abu. Amma daga ƙarshe wannan ranar ce ta zo, inda kafatanin garin ya cika da kiɗoɗi, kuma kusan kowa na ƙauyen, manya da yara, da ka gansu suna cikin farin ciki saboda wannan rana. Kusan kowa na ƙauyen sun sa sababbin kaya, musamman matan sun sa sarƙoƙi masu kyau kuma suna cikin farin ciki. Bukar shi ko yana tsaye yana mamaki, jikinsa da ya aikace aikacen nan kafataninsa ciwo yake mai, amma zuciyarsa tana cike da farin ciki. A zuciyarsa yake faɗan, yau komai ya zo ƙarshe, yau ne ranar da zan auri Bilkisu. Bilkisu ƙarasowa wajen ta yi, fuskarta cike da farin ciki, ta biyo wannan hanyar tana tahowa za ta zo wajen Bukar. Bukar da yake tsaye fuskarsa cike da farin ciki saboda ya hango ta tana tahowa. A wannan lokacin dukkan wata gajiya da take jikinsa jiya ta tafi. Bayan ta ƙaraso, manyan 'yan ƙauyen ne suka matso gaba, kowa yana sa musu albarka. Su kuwa 'yan ƙauyen nan kowa rawa yake, sannan aka dinga kawo musu kyaututtuka. Bukar da Bilkisu kuwa suna tsaye suna kallon junansu saboda kafataninsu a ranar suna cikin wani farin ciki. Bayan an gama sanya musu albarka, kafatanin 'yan ƙauyen sun kasance suna matuƙar farin ciki da haka. Daga nan suka komo matsayin miji da mata. A lokacin ne hankalin Bukar ya kwanta saboda ya san duk wata jarabawa yau ta ƙare. Yau ya zama angon Bilkisu. Nan ne inda ya fara tunanin yanzu zai ɗauka Bilkisu ya kai ta gida, inda za su koma gina sabuwar rayuwarsu. Amma a lokacin da suke shirye-shiryen tafiya, mahaifin Bilkisu ne ya ƙara matsowa gaba, fuskarsa a murtuke, ɗaga hannunsa ya ƙara yi, inda kafatanin 'yan wajen kowa ya yi shiru yana sauraron sa. Sanarwa ya yi, har yanzu akwai ragowa abu ɗaya da ba a kammala ba. Gaban Bukar ne ya ƙara waɗuwa. Abokanan Bukar jiyowa suka yi suka haɗa ido da Bukar. Sannan mahaifin Bilkisu ya buɗe baki ya ce, a al'adar ƙauyen mu idan aka yi aure ba a barin matar ta je ko ina, tana tsayawa ne tare da danginta. Wannan maganan da ya faɗa ta yi matuƙar bawa Bukar mamaki, inda abokanan Bukar ransu ya ƙara ɓaci. Wannan abin ya yi yawa. Ɗaya daga cikin abokanan Bukar ne ya faɗa haka. Bayan duk abubuwan da ya jure, kuma yanzu kuna nufin anan zai zauna? Shi ma ɗaya daga cikin abokanan Bukar ɗin buɗan baki ya ce, da farko duka, sannan ya zo ya kula da ku har na tsayin watanni, sannan yanzu ku faɗi haka? Wannan abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi kuwa Bukar da yake tsaye bai ce komai ba, kallon Bilkisu ya yi cikin tausayi. An zo wajen da yake jin kamar ba zai iya amsa wannan abun ba. Abokanan Bukar ne suka rirriƙe shi, suka ce wannan abun ya isa, ba za ka taɓa zama a nan ba har ka rusa rayuwarka. Amma abin da ya ba mutane mamaki, Bukar jiya ba zai iya barin Bilkisu ba saboda irin matsanancin san da yake mata. Juyowa ya nufi wajen mahaifinta, ya mai magana a cikin nutsuwa, ya buɗe baki ya ce, idan na zauna za ku bani gida? I, haka mahaifinta ya ce, za mu baka shi kuma zai zama mallakinka, amma a cikin ƙauyen nan. Ɗaya daga cikin abokanan Bukar ne ya ce, kakka kuskura ka amince, wannan tarko ne. Bukar ya san abin da abokanansa suke faɗa mai gaskiya ne. A yayin da 'yan ƙauyen nan kowa ya cirko cirko yana sauraron abin da Bukar zai faɗa, Bukar zaɓi biyu ne ya rage mai, ya zauna a ƙauyen in yana son auren Bilkisu, ko kuma ya wuce ya tafi gida. Idan kai ne, wanne za ka zaɓa? Nan ne ƙarshen labarin. Ku kasance da mu domin samun daɗaɗɗen labarai irin wannan. Mun gode. Sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani labarin.